Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin ƙasar su mayar da hankali kan raya yankunan karkara. Za a fara gwajin ƙwaya na dole ga ɗaliban makarantun gaba da sakandare a Najeriya. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabbin shugabannin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin ƙasar su fifita walwalar 'yan Najeriya ta hanyar zuba jari a ƙauyuka da yankunan karkara ta hanyar bunƙasar wutar lantarki da ayyukan noma domin kawar da talauci. Kiran na zuwa ne bayan gabatar da wani shirin gwamnati na musamman kan bunƙasa tattalin arziki a matakin mazaɓu da aka yi wa laƙabi da Shirin Raya Mazaɓu ƙarƙashin ajandar Sabon Fata, wato Renewed Hope Ward Development Program, wanda ministan kasafi da tsare-tsare na ƙasar ya yi a lokacin taron Majalisar Tattalin Arzikin ƙasar. Shugaba Tinubu ya kuma buƙaci gwamnonin ƙasar su yi duk mai yiwuwa wajen tallafawa rayukan 'yan ƙasar tun daga tushe. Ya ƙara da cewa sun san halin da ƙauyukan ƙasar ke ciki, don haka ya dace su haɗa hannu wajen yin abin da zai tallafa musu. Gwamnonin jihohin Arewacin Najeriya da fadar shugaban ƙasa sun mayar da martani kan zargin ƙungiyar dattawan Arewa ACF na cewa a mayar da Arewa saniyar ware. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce shugaba Tinubu ya cika alƙawuran da ya ɗauka wa Arewa kuma yana ci gaba da aiwatar da ajandarsa ta Sabon Fata. Gwamna Yahaya ya ce tabbas tarurruka da na nufin gyara al'amuran ƙasa yana da matuƙar muhimmanci wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya da tabbatar da bin doka da oda, kuma ya jaddada cewa shaidar da ke ƙasa na nuna ci gaba mai ma'ana a sassa daban-daban na faɗin yankin. A faɗar Gwamna Yahaya, an samu gagarumin ci gaba a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano da layin dogo na Kano zuwa Katsina zuwa Maraɗi da gyaran matatar mai ta Kaduna da kuma bunƙasa man fetur na Kolmani. Ya kuma bayyana cewa an samu ci gaba a harkokin tsaro a jihohi da dama, inda ya nuni da yadda aka kawar da shugabannin 'yan ta'addanci da 'yan fashi sama da 300. Hanyar shiga cikin kasuwar sayar da wayoyin salula ta Farm Center Kano ta zama dandalin zubar da shara ga wasu 'yan kasuwar da masu sayar da abinci, wanda hakan ke ƙara gurɓata yanayin harkokin kasuwanci baki ɗaya. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa ya bibiyi wannan lamari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan kasuwar ita ce ake kira da kasuwar Farm Center, kasuwar sai da wayoyi da ke jihar Kano. Wannan tarin bola da kuke gani, shara ce wadda ake fitowa da ita, ake zubar da ita akan wannan hanya. Duk da cewa wannan hanya al'umma na ficewa. To yayin kuma da ake gudanar da kasuwanci, akwai masu sayar da abinci daban-daban a wannan gurare. To amma sun fara kokawa da illar da wannan bola za ta kawo, da kuma yanayi na damuna da ruwa gashi nan ya fara damalmale wannan hanya saboda rashin kyawunta. Don kula da lafiyarsu da kuma irin kasuwancin da suke gudanarwa na sayar da wayoyi da abinci har ma da sauran wasu abubuwa a wannan kasuwa. Akan haka muka ji ta bakin wasu da suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum a wannan kasuwa, kowane irin damuwa suke da ita akan wannan bola da take kan hanya.
Tana damun mu a gaskiya, bare mu masu sai da abinci, mutane kwastoma za su zo yanayin kasuwa duk shara, sai su ringa yi mana complaint suna cewa ya za mu ringa barin bola a nan. Tana damun mu kuma tana tasowa, iska ma tana taso da ledoji haka zaka ga ko da yaushe.
Eh, gaskiya suna kawo ƙorafi, tunda dai duk wanda ya ake ce wajen abinci ya zama na waje ya zama mai tsafta wajen da ake yin abinci. Gaskiya suna kawo mana ƙorafi, duk da dai ana abin gare gwamnati ta ɗan duba mana da Allah a ɗan tsaftace mana wajen nan.
Muna sai da abinci, amma gaskiya masu kwashewa suna ƙoƙarin su, tunda yau sati ɗaya da kwashe. Ya shugabancin kasuwa, alhamdulillah, suna iya daidai gwargwadon su.
Alhamdulillah, ala kulli halin abin da za mu ce, ka san ita kasuwa dole tunda ɗan adam ne yake motsi a cikinta, kuma ɗan adam ɗin da yake da ɗumbin yawa da yawa.
So iya gwargwado ana kwashe shara, to amma abin da muke kira ga hukumar kasuwa, ga shugabanninmu, dan Allah dan Annabi a ɗan ba da muhimmanci da gudunmawa sosai, duk da ana yi, akan wannan shara da take yin yawa akan hanyar
Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya tuntuɓi mataimakin shugaban kasuwar Idris Muhammad, inda ya bayyana mana cewar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kwashe sharar a duk lokacin da ta taru, kuma wannan ya samo asali ne sakamakon hana su zuba sharar a wani kango da suke yi, kuma ba su da wani waje da za su tara sharar kafin a kwashe sai akan hanyar da ake zubarwa a yanzu.
Ina tunanin a tafiyar shugabanci na kasuwar waya Farm Center, babu wani abin da muke da shi da ya fi damun mu, ya ci mana tuwo a ƙwarya da ya wuce wannan shara da yake kan titi. Wannan dalilin ma ya sa ka zo gurin shara ka tarar da ni a tsaye, sakamakon muna iya yin mu tsawon shekara kusan ɗaya kenan wannan sharan bai taɓa taruwa a gurin nan ba. Amma ka sakamakon mun zo mun samu akasi na wajen zubar da sharan nan, mun bi duk wuraren da ake zuwa a zubar da sharan sun hana. Babu yanda za mu yi, har yanzu muna iya yin mu, har ya kai ga mu je mu zauna da Rema mu kai kukanmu na duk abin da suke so na buƙata mu biya su zo su dinga ɗiba su akai akai, wanda a yanzu haka ma suna kan hanya su zo su ɗebi wannan sharar.
Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Duba da yadda kamfanonin sadarwa suke yawan tsawwala wa al'umma, wanda ake ganin hakan na faruwa ne da sahalewar wasu manyan masu kuɗi da masu faɗa a ji kan yadda suke da hannun jari mafi tsoka irin waɗannan kamfanoni. Gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya ji ra'ayoyin jama'a akan wannan matsala ta tsawwala wa mutane da kamfanonin sadarwa suke yi a Najeriya.
To, batu dai na data ko recharge card abu ne wanda kowa ya sani yadda da kake rayuwa 'yan watanni 6, 5 haka da suka gabata, yanzu za ka ga ba haka kake rayuwa ba. To ka ga dole akwai tsawwalawa yauwa. Da in ka saba ka sa 3 gig, yanzu sai dai ka saka 1 gig. 1 gig ɗin nan kuma ba za ta yi maka aiki ba. To ka ga akwai ɗan musgunawa yauwa shine a taƙaice.
To suna kawai.
Suna Yakubu Mustapha Abdulkadir.
To ya yanzu da yanda kamfanin sadarwa suka tsawwala a rayuwa, ya kake gani?
Gaskiya dai abin yayi worse da yawa. Yanzu za ka sa kati, yanzu to message ma in ka yi wai da ana ɗaukan ₦4, yanzu ₦6 kawai za ka ji ta fita kai tsaye. Katin ma kuma ba wani lasting yake yi ba. Yanzu kawai waya, yanzu da ka kira waya sai dai kawai ka yi maza-maza ka faɗa abin da za ka faɗa, saboda gaskiya suna cire kuɗin da yawa.
Haka kuma mai fashin baki akan tattalin arziki Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage na Jami'ar Northwest ya yi ƙarin haske akan yadda wannan tsawwalawa za ta shafi tattalin arzikin jama'a.
A batu na tsawwalawa da kamfaninnika suke yi, musamman a kamfaninnika da suka shafi harkar sadarwa, yana damun al'umma sosai, saboda kusan rayuwar ce a yanzu ba za ta yiwu ba dole sai da wannan harkar sadarwa. Da yawa abubuwan da muke yi, musamman na hada-hadar tattalin arziki, suna ɗamfare da wannan harkar sadarwa. To kuma yawan ƙara tsadar kuɗin kira, tsadar kuɗin data da makamantansu yana sa mutane cikin wani yanayi, saboda da yawa abubuwan da ake ƙoƙarin a ga cewa an yi amfani da waya don a rage tsada, maimakon ka ɗau kuɗin mota ka hau ko ka siya mai a babur ko a mota ne ka je ka ga mutum ku yi magana ka dawo, sai ka ga sauƙi ne ka kira shi a waya. To amma yanzu wayar tana nema ta zama ba sauƙi ba. Idan intanet ne mutum zai amfani da kwamfuta da sauransu, duk abin ya zama ba sauƙi ba, al'umma suna ta kuka. Wannan kuma yana da alaƙa da irin tsawwalawa da masu kamfaninnika suke yi domin a samu riba mai gwaɓi. Kuma akwai hukuma da ya kamata a ce tana tsawatarwa ta NCC. To sau tari sai mu ga wataƙila ko su ma da saninsu wannan abin yake faruwa. Idan dai sun ji mutane suna ta kokawa, sukan fito su tsawatar. Amma idan ba su ji cewa kokawa ta yi yawa ba, sau tari ba sa magana. To sai dai wannan ba zai wuce alaƙar da kuma baya ga cewa ko da suna sane mutane suke tsawwala wannan farashi ko kuɗi na kayayyakin da suka shafi wannan sadarwa. So tari gwamnati ai akwai haraji da ake kira capital, ko ana kiran shi company income tax, CIT a taƙaice. Kamfanin da yake hada-hada a Najeriya, idan ya samu riba, yana biyan kaso 30% na ribar da ya samu a matsayin haraji ga gwamnati.
Wanda yana ɗaya daga cikin haraje-haraje da ake tattarawa duk wata a raba tsakanin gwamnatocin jihohi, ƙananan hukumomi da tarayya. To tun da gwamnati su ma idan wannan ribar ta haɓaka ta kamfaninnika, su ma nasu harajin yana haɓaka, abu ne mai wahala fa gwamnati kuma ta tsawatar ko su wannan NCC. Saboda haka mutane su ne ya kamata su fito su nuna cewa ba su aminta ba. Idan wani sauƙi ne ake nema a ga cewa to lallai lallai sai gwamnati ta sa baki an samu wannan sauƙin, an rage farashi, an rage rashin inganci ma na abubuwan. Sau tari za ka zo ka yi kiran ma baka samu ba, ko ka siya data kana tunanin za ta ma wata ɗaya, bayan sati ɗaya ko kwana 10 ka ga ta ƙare. Duk wannan rashin ingancin ma mutane ba su fiye magana akan shi ba, an ma fi magana akan tsadar. To abubuwa ne da ya kamata al'umma dole su fito su nuna rashin amintarsu kuma su ja hankalin gwamnati lallai lallai ta yi abin da ya dace a kai.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage kenan, masanin tattalin arziki. Amfani da kayan gwanjo, tufafi ko kuma takalma ya zama ruwan dare a kasuwannin Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa. Duk da cewa kayan gwanjo suna da araha kuma wasu suna da kyau, amma bincike ya nuna cewa akwai matsala mai girma da ke tattare da amfani da kayan ba tare da an tsaftace su yadda ya kamata ba. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban wannan rahoto.
Binciken masana kiwon lafiya ya nuna cewa amfani da kayan gwanjo marasa tsafta na da hatsari ga lafiyar ɗan adam, duk da cewa wasu kayan na zuwa ne a matsayin sababbi, sai dai wasu sinadarai da ake amfani da su a jikin kayan na haifar da munanan cututtuka masu haɗari ga ɗan adam. Shin ko me yasa masu wannan sana'a ta sai da kayan gwanjo ba sa iya tsaftace kayan kafin su siyar? Wasu daga cikin su da muka zanta da su sun bayyana dalilansu.
Eh to, it depends gaskiya. To mu dai bamu taɓa samun wannan ƙalubalen ba gaskiya. To kin san duk wata sana'a akwai ƙalubalenta a ciki, ko ba haka ba? Musamman ma a gwanjo ana ta faɗa ana samun cuta, amma mu bamu taɓa samun hakan ba.
Gaskiya dalili na farko da yasa ba ma wanke kaya na gwanjo idan mun yanka. Na farko, idan ka wanke kaya suna iya canjawa. Wani za ki iya siyan dilan wasu kayan, za ki ga kamar kalan jikinsu yana zuba. Akwai kayan da in ka yanka ka ce kai za ka wanke, zai zama asara a gurinka.
Yawwa, to gaskiya ko ni ban fiye wankewa ba. Gaskiya haka nake sawa.
Shin koya al'umma ke ta'ammali da waɗannan kaya idan sun siya?
Sai na sa ruwan zafi ma na tafasa na wanke, sannan nake sun shan, in sun bushe zan goge in saka.
Sabida cututtuka da aka ce tunda kayan gwanjo su ba sababbi ba ne, wasu sun yi amfani da shi, saboda hakan in zan sa sai na wanke, in dai sabo ne na siyo.
Shin ko waɗanne cututtuka ake iya kamuwa da su sanadiyyar yin amfani da kayan gwanjo marasa tsafta? Kuma waɗanne hanyoyi ya kamata a bi wajen tsaftace kayan don gujewa kamuwa da cututtukan? Dr. Aminu Shehu Garkuwa ya yi mana ƙarin haske.
Za mu yi magana akan kaya na gwanjo da ake amfani da shi kai tsaye ba tare da an kula da lafiyarsa ba ko kuma tsaftar kayan. Yana da muhimmanci a ce duk lokacin da mutum ya samu irin waɗannan kaya, na farko akwai disinfecting, akwai agents wanda suke antibacterial da antifungals wanda za a fara saka kayan nan a ciki. Bayan an wanke shi, sannan kuma sai a shanya shi under sunlight. Domin ita rana tana da muhimmanci gurin killing na micro, na kashe dukkanin wasu microorganisms wanda suke maƙalewa a jikin kaya, wanda idan ya kasance kaya mutum ya saka su a irin wannan mataki, to ba za su illata jikinsa ba kai tsaye ba. To wannan shine babban abin da mutum ya kamata a ce ya kula da shi. Idan ka samu kayan, to sai ya zamto cewa an yi disinfecting ɗinsa first, sannan kuma an shanya shi akan under sunlight, ma'ana hasken rana ya wuni sosai, saboda shi ne zai kashe wannan ƙwayoyin cututtuka.
Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar PCACC. Gwamna Abba ya aika sunan Sa'idu Yahaya zuwa Majalisar Dokokin Jihar Kano domin tantancewa da tabbatar da shi a matsayin sabon shugaban hukumar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Wata kafar labarai ta rawaito cewa wannan mataki ya zo ne bayan saukar Muhyi Magaji Rimin Gado, wanda wa'adinsa ya ƙare a baya-bayan nan.
A sanarwar da Sunusi Dawakin Tofa ya fitar, ya ce wanda gwamna ya naɗa, Sa'idu Yahaya, ƙwararre ne a fannin yaƙi da cin hanci kuma gogaggen jami'in gwamnati mai shekaru 47. Sa'idu Yahaya ya samu ƙwarewa mai tarin yawa daga hukumar ICPC, inda ya riƙe muƙamai masu muhimmanci. Yana da gogewar aiki ta shekaru fiye da 18 a fannin binciken laifuffukan cin hanci da rashawa. Sannan masani ne wajen koyar da dabarun bincike da sa ido kan aiwatar da ayyuka. Sanarwar ta ce ana sa ran ƙwarewarsa a fannin bincike da bin sawun dukiyoyi da za ta ƙara wa hukumar PCACC ƙarfin gwiwa wajen yaƙi da cin hanci a jihar Kano. Har ila yau, Gwamna Abba ya amince da naɗin Barista Hafsat Adda'u Kutama a matsayin sabuwar sakatariya kuma mai ba da shawara kan harkokin shari'a a hukumar. Ya kuma ba da umarnin mayar da tsohon sakataren hukumar, Barista Zahraddeen Hamisu Ƙofar Mata, ma'aikatar shari'a domin a sake tura shi wani aiki. Gwamna ya yaba da hidima da jajircewar tsohon shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Ministan Ilimi na Najeriya, Dr. Tunji Alausa, ya ce za a fara gwajin ƙwaya na dole ga ɗaliban makarantun gaba da sakandare a faɗin ƙasar. Wannan mataki ya biyo bayan wata ganawa da ya yi da shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA, Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya, a Abuja. Manema labarai sun rawaito cewar mai magana da yawun hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi, ya bayyana a wata sanarwa cewa Alausa ya amince a sanya darussa kan illar ƙwaya a cikin tsarin karatun sakandare. An kuma amince da haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar ilimi da NDLEA domin tsara hanyoyin yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sanarwar ta ƙara da cewa Marwa ya gabatar da tsari mai matakai uku. Sun kuwa haɗar da sake duba darussa da ke koyar da illar ƙwaya a makarantun kafin shirin daƙile shan ƙwaya kai tsaye a makarantun sakandare da kafa dokar gwajin ƙwaya a jami'o'i da sauran manyan makarantu. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa akwai ƙananan yara aƙalla 80,000 da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar kwalara ko kuma amai da gudawa a ƙasashe 12 na yankin yammaci da tsakiyar Afirka. UNICEF ta ce tun farkon barkewar cutar ta amai da gudawa a ƙasashen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Najeriya, ta haddasa yaɗuwa zuwa iyakokin ƙasashe makwabta ta yadda ta ci gaba da yaɗuwa zuwa sassa daban-daban. A cewar asusun na UNICEF, tuni cutar ta yaɗu a ƙasashen Chadi da Congo da Ghana da Cote d'Ivoire da Togo da kuma ƙasashe irin Jamhuriyar Nijar da Liberia da Benin da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Kamaru. Asusun ya bayyana cewa ana buƙatar ɗaukar matakai tsaurara don daƙile yaɗuwar wannan cuta, walau a yankunan da ake ganin cutar da dama waɗanda suke cikin haɗarin samuwar ɓullarta. A cewar asusun, ɗimbin ƙananan yara wannan cuta ta halaka a ƙasashe da ta ɓulla, musamman a Najeriya da Jamhuriyar Congo, yayin da ake da yara fiye da 80,000 da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar. Malawi ta ce ƙasar ta samu nasarar cimma abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gindaya wajen yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV AIDS. A baya ƙasar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da cutar HIV ta fi muni, inda mutane guda cikin bakwai na 'yan ƙasar ke ɗauke da cutar a shekarar 1990. Lamarin da ya sa tsawon yawan 'yan ƙasar ya ragu da 56 zuwa 38 a shekaru na 1990. Shugabar hukumar yaƙi da cutar a ƙasar, Beatrice Matanje, ta ce ƙasar ta yi ƙoƙari wajen dagewa kan matakan rage yawan masu ɗauke da cutar.
Cikin ƙa'idojin yaƙi da cutar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gindaya kuma ƙasar ke son cimmawa a wannan shekarar, har da tabbatar da aƙalla kaso 95 cikin 100 na masu ɗauke da cutar su san matsayinsu. Mrs. Matanje ta kuma ce akwai buƙatar ɗaukar matakai kan 'yan mata da sauran mata domin kare su daga kamuwa da cutar. Akwai buƙatar ƙarin wayar da kai da ilmantarwa da kuma bayar da tallafin rage raɗaɗin talauci. Jakadan gwamnati a Amurka na musamman Steve Witkoff zai ziyarci Gaza a Juma'a domin ganin ainihin abin da yake faruwa ido da ido. Mai magana da yawun gwamnati Tammy Bruce ta faɗawa manema labarai cewa ziyarar da Mr. Witkoff zai kai na sake tabbatar da duniya irin ƙoƙarin da gwamnatin Trump ke yi wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Abokiyar aikinmu Hauwa Abubakar Sadiq ta tattauna da mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa kan harkokin ƙasashen waje, inda ya tsokaci akan wannan ziyara.
Tom, ita Isra'ila tana amfani da wannan gidauniya da kuma wasu matakai na starvation. Starvation wato wani tsari ne wanda duniya tuntuni ta wato yi Allah wadai da shi, a ce a amfani da yunwa da tagayyara da ragaita. Ɗan adam ransa yana da matuƙar kima a idan ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma irin abin da Gaza take yi, irin abin da Isra'ila take yi, abu ne wanda wato kare ma ba zai shanshana ba. Wato shi wannan yunkuri na ƙasar Amurka na tura wani manzo ko wani jakada, wato shi Steve Witkoff, domin ya gane wa idansa, ai duk abu ne na fargar daji. Ai wato duniya ma ta san cewa a yanzu babu wato ƙungiyar ta'addanci da take a tsare take da wato goyon bayan duniya kamar Isra'ila, saboda Isra'ila ta yana amfani duk wani mataki na cin zarafi, duk wani tsari na keta haƙƙin bil'adama, duk wani abu na wato kisan kiyashi akan mutanen yankin Gaza. Kuma a da duniya ta yi shiru, sai wai yanzu ne ake jin wasu ƙasashe na manya-manya ƙungiyar tarayyar Turai, an ji Faransa, an ji wato ƙasar Birtaniya, nan da ƙasar Canada sun fito sun yi Allah wadai. Ita kanta Amurkan yanzu ai wato tura ce ta bango. Kuma su mutanen wato Palestine ai ko yanzu kasuwa ta dan koli ya ci riba, domin dama fata suke aka yi matakin da duk duniya ta juya Isra'ila baya. Kuma kowa yanzu ya tabbata cewa in dai ba wato mutum wanda son zuciya rufe masa ido, yana cewa Isra'ila wato a zalunci take yi, kuma abin da take yi ya saba da dukkanin wata doka ta ƙasa da ƙasa, da dukkanin wani abu na yaƙi, da dukkanin wani tsari na 'yan adamtaka. Domin wato a yadda aka mai da wannan gurin ake karɓar tallafi tamkar tarkon mutuwa, ana amfani da yunwa da wato raba abinci da kuma halin da mutane suke ciki a buɗe musu wuta. A zuwa yanzu alƙalaman suke fita a hukumance, sama da mutane 1000 ne suka rasa rayukansu a sakamakon zuwa karɓar abinci a wannan gurin da su wato hukumomi da ƙungiyoyin ba da tallafi, musamman ita wannan Gaza Humanitarian Foundation GHF, wadda ita Amurka da Gaza suke goyawa baya. Kuma wato sama da ɗaruruwan mutane suka samu suka jikkata, banda yara ƙananu. A wani rahoto da ya fita baya bayan nan na kafafen labarai irin su BBC ya nuna cewa kusan akalla ƙananan yara sama da mutum 300 ne aka kashe su, kuma duk sun samu raunukan bindiga a ƙwaƙwalwarsu, a kai, a kansu da kuma ƙirjinsu.
To a ɓangaren kasuwanni kuma ga wakilinmu Sharif Khalifa Sharifai ɗauke da rahoton kan yadda farashin kayan abinci yake a kasuwa.
Lokaci a cikin shirin kasuwanni na Muhasa TV. A daidai wannan lokaci ga mu a kasuwar Rimi a nan birnin Kano. Kuma inda muka tambayi farashin kayan masarufi, akwai shinkafa ta tuwo fara wadda suke sai da kwananta naira 3,300, kuma suke sai da buhunta naira 128,000. Akwai shinkafa wadda ake ci ta yau da kullum, musamman ta nan gida Najeriya kenan, inda suke sai da kwananta naira 2,900, suke sai da buhunta naira 110,000. Akwai ta naira 3,300, inda suke sai da buhunta naira 126,000. Akwai wake, musamman farin wake da ake ci, ana sai da buhunsa naira 126,000, kuma suna sai da kwanansa naira 2,800. Akwai wanda suke sayarwa naira 2,500, suna sai da buhunsa naira 110,000. Waɗannan dai su ne farashin kayan masarufi a ɓangaren kayan ci, shinkafa da kuma wake.
Wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandawari na ɗauke da rahoto akan yadda take kasancewa a fagen wasanni.
Ga fagen na wasanni, golan tawagar 'yan wasan Najeriya na Super Eagles, Ojo Olorunleke, Ya shirya tsab domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars da ke fafata wasa a gasar NPFL. Ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a matsayi na dindindin kan kuɗi euro miliyan 80. A baya dai ɗan wasa Victor Osimhen ya yi zaman aro a ƙungiyar ta Galatasaray da ke Turkiyya. Daga nahiyar Turai kuwa, ɗan wasa Gavi ya nuna sha'awar jagorancin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a nan gaba. Idan muka tsallaka fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, Newcastle ta ƙi amincewa da tayin da Liverpool ta yi mata domin ɗaukan ɗan wasan ta Alexander Isak. Liverpool dai ta miƙa tayin euro miliyan 120. Messi ne ɗan wasan da babu kamarsa a duniya, sai dai Lamine Yamal na iya karɓar gurbinsa, a cewar shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Laporta. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da rahoton namu na wasanni labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin ƙasar su mayar da hankali kan raya yankunan karkara. Ministan ilimi na Najeriya Dr. Tunji Alausa ya ce za a fara gwajin ƙwaya na dole ga ɗaliban makarantun gaba da sakandare a faɗin ƙasar. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabbin shugabannin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.